Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Lafiya Uwar Jiki. Shiri ne da yakan zo muku daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Haka kuma shirin na Lafiya Uwar Jiki yakan gayyato muku likitoci da masana kiwon lafiya, inda ya haɗa da nurse nurse, wato unguwar zoma, da kuma masana haɗa magunguna da kuma fannoni daban-daban na lafiya, inda muke tattaunawa da su da nufin ilmantarwa da kuma faɗakar da ku masu kallon mu akan abin da ya shafi lafiyar mu, domin mu gudu tare kuma mu tsira tare, wanda kuma ni Bello Yunusa nake gabatarwa. Yau maudu'in namu zai yi duba ne a kan kwararowar hamada, wanda da Turanci ake cewa da shi desertification. Domin tattaunawa akan wannan maudu'i kuma mun gayyaci ƙwararre kuma jami'in kare muhalli a Najeriya, wato Idris Yuguda, wanda kuma a halin yanzu yana birnin Dabo, wato Kano. Mu kuma muna nan ɗakin yaɗa shirye-shiryenmu da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Amma da yarda Allah da kuma taimakon na'ura mai ƙwaƙwalwa za mu tattauna da shi kai tsaye. Yana Kano, mu kuma muna nan Abuja domin gabatar muku da wannan shiri. To Idris, kana tare da mu? Idris, kana tare da mu kuwa, kana ji na?
Ina jin ku.
To madalla, madalla. To kafin mu garzaya cikin shirin sosai da sosai, za mu tafi ɗan hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo shirin zai ɗaura, a dakace mu. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin namu na Lafiya Uwar Jiki. Kafin in tafi hutun To masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin hutun na takaitaccen lokaci a cikin shirin Lafiya Uwar Jiki. Kafin mu tafi hutu, kamar yadda na gaya muku, za mu tattauna ne yau akan kwararowar hamada, wato desertification. To Haji Idris Yuguda, kana tare da mu ko?
Tare da ku, Malam Bello.
Yawwa. To ya aiki, ya kuma ruwa?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah, ruwa lokacinsa.
To
Ana yi.
To ka dai ji yau maudu'in namu inda zai yi duba a kai, a matsayinka kuma na ƙwararre, wato na kare muhalli a Najeriya, mutane suna ta jin kwararowar hamada, to wasu ma ba su san ma menene wannan kwararowar hamada ba. To da farko dai zan so kaɗan mana bayani da ni da masu kallon mu gaba ɗaya akan menene shi kwararowar hamada ɗin nan.
To, assalamu alaikum masu sauraron mu.
Amu alaikum salam.
Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, shi dai kwararowar hamada wani yanayi ne da yake faruwa idan ƙasar da take da lafiya, take da ƙarfi, take cike da tsirrai, shikenan kawai sai a ga ta zama ta fara lalacewa a hankali a hankali har ya kai ga yashi ya mamaye ƙasar gaba ɗaya, ta zama hamada. Wanda kuma mafi yawanci irin wani abubuwa suna faruwa ne a hankali a hankali, ba za a gani da wuri ba har sai abin ya faru, sai ka ga cewa to wurin nan fa da yana da tsirrai, yana da bishiyoyi, yana da namun daji, amma yanzu gaba ɗaya yashi ya cike shi. Daga yashi yanzu ya zama hamada, ba za a iya noma a cikinsa ba. To wannan yanayi da yake shigowa a hankali shi ne ake kira kwararowar hamada. Yana raba ɗan adam da gonakinsa, yana raba shi da gidajen shi. Yana ɗaya daga cikin illoli da ake fama da su a duniya a yanzu haka.
Yana ɗaya daga cikin matsalolin da ake samu sosai yanzu a halin da muke yanzu kenan a ƙasar nan ko gaba ɗaya a duniya.
Ai duk duniya gaba ɗaya yanzu kwararowar hamada yana nan, inda babu ma yanzu yana shiga.
To amma me ke jawowar wannan hamada ɗin ha?
To wasu al'amura ne wato da suka shafi rayuwar ɗan adam na yau da kullum su suke jawo shi. Na farko, zan so in bayar da tarihin yadda aka yi ta gwagwarmaya a kan shi lokacin da aka gano ma yana faruwa.
To na'am.
Wato ƙasashen da suka fara samun ci gaba na farko-farko, wanda ake kiransu ancient civilization, Kamar ƙasar Alƙahira, Misra, ko in ce Egypt, da ƙasar Girka, Greece kenan, da Roma, Romans, wanda da su ne manya-manyan ƙasashen duniya da suka yi arziki musamman ta ɓangaren noma. Su suka fara gano irin wannan abubuwan, saboda babban abin da yake jawo wannan abun shine yanda ɗan adam yake amfani da ƙasa domin ya yi noma, kuma wannan amfani da ƙasar da yake yana amfani da ita ne yadda ya ga dama, ba yadda ita ƙasar take so ba. To kaga kenan tunda su sun yi noma, sun amfana da noma, noman su ya buwayi duk duniya, an san da sun yi noma, sai zamana kuma su ne ƙasar tasu ta fara samun wannan matsalar.
Idris, kana tare da mu?
Aka fara gano wannan matsala. Kana tare da ni?
Eh, ina tare da kai kam.
Yawwa, a farkon ƙarni na 19 akwai wani bature da ake kira Ferdinand von Richthofen. Shi ne ya fara yin wani bincike, sai ya gano cewa wannan lalacewa da ake fama da ita ta ƙasa a wancan lokacin, sai ya danganta ta da wasu al'amura na rayuwa na ɗan adam na yau da kullum, musamman ɓangaren noma da kuma ɓangaren kiwo. To da ya gano wannan, sai ya yi rubutu a kai. Wannan rubutun nashi ko sai ya samu karɓuwa a 1950 zuwa 1960. Rubutunsa ya isa ko'ina, sai duniya ta faɗaka cewa lalle lalle kwararowar hamada akwai shi, kuma ya fara shafan manya-manyan ƙasashe, ya fara raba su da gonakansu masu amfani. Don haka a 1960 sai Majalisar Ɗinkin Duniya ta haɗa wani taro nata da take kira United Nations Development Decade Initiatives. To da ta yi wannan taron, kawai sai aka ga gaba ɗaya maganan kwararowar hamada ya ɗau hankalin jama'a a wannan taro ɗin. Kaga kenan wancan rubutu da aka yi ya yi amfani, ya kewaya ko'ina, rubutun da shi Ferdinand ya yi. To da aka tattauna sosai a wannan taro a 1960, to aka ɗau shekaru ana ta tattaunawa, magana da tana ta yawo akan kwararowar hamada, har ta kai ga 1970, 1970 kenan, sai ya zamana kusan ƙasashe gaba ɗaya suka ɗau wannan suna aiki a ƙasashen su ma sun gano cewa sun samu matsala a gonakansu. Aka samu awareness sosai. To wannan awareness ɗin da ya faɗaka, akwai taro da ake na Majalisar Ɗinkin Duniya na shekara-shekara, United Nations General Assembly. To a 1977 da aka zo aka yi wannan taro, sai kowa zo da wannan matsala ta kwararowar hamada. To a nan sai Majalisar Ɗinkin Duniya sai ta shirya wani conference da ake kira United Nations Conference on Desertification. Wannan taron ta kira shi ne kawai domin a tattauna akan kawai kwararowar hamada. Aka tattauna, aka fidda matsaya, aka fidda kuma ƙa'ida, me yake jawo shi, me ya kamata ɗan adam ya yi. Kowa ya tafi da wannan masaniya akan sai fara aiki da shi a ƙasarsa. Wannan shi kai ga a 1981 sai aka yi taron United Nations, still wannan taro na conference ɗin, sai aka ce za a yi shi a Afirka, aka yi shi a China, a Kenya, aka yi a Nairobi. To gaskiya wannan taro shine daga nan aka fara samun ci gaba wurin tare wannan matsala ta kwararowar hamada, saboda a nan aka yi abin da ake kira action plan, wato a yi kamar wani tsari, sai a bada lokaci da kuma abubuwan da ake so a cimma. Wannan action plan ɗin da aka yi shi a Nairobi, an yi ta aiki da shi, an yi ta aiki da wannan tsari ɗin har ta kai 1994 aka sake haɗuwa, sai kuma aka ga cewa to wannan abu da yana nan yana tafiya, an faɗaka, amma dai da saura, mutane har yanzu ba su faɗaka ba akan shi, saboda abubuwan da suka jawo shi har yanzu ana yi. To haka sai 2006 sai aka sake haɗuwa, aka yi taro duk duniya gaba ɗaya, ƙasashe 190 suka zo suka sa hannu kan.
Amma a wace ƙasa ake samu ake yin wannan zaman ne haka?
Idan aka tashi kamar shi taron Majalisar Ɗinkin Duniya, wani musamman wanda ake yin sa shekara-shekara, ba a tashi in aka yi taro a nan yau, Ba a tashi sai an sa inda za a sake yi baɗi kuma. To wannan tsari ne duk wani taro da suke idan aka yi yau, an yi a Kenya, wani za a yi ko a Tanzania, an yi a Kenya, an yi a Tanzania. Akwai lokacin da aka yi a Mongolia ma.
So duka amma mu ƙasarmu nan Najeriya ta taɓa samun karɓan bakoncin taron nan kuwa?
A'a, bata taɓa samu ba, saboda ita Najeriya bata kai ga samun desert ba, amma tana da desert like states da kuma areas wanda yanzu ta fara zamowa ita ma, yanzu ne hamadan ya fara shigo mata. An fi kai shi inda suke da hamadan sosai. So ita Najeriya yanzu abin ya fara shigo mata. To a taƙaice dai, a 2006 da aka fidda ka'ida na shekara 10, daga 2006 zuwa 2015, nan ma aka fidda wasu dokoki da za a bi, aka yi ta bin su, aka yi ta bin su. Idan aka yi shekara 10 ta cimma target ɗin bai ci ba, za a sake zama ne, sai a sake tattaunawa kuma a ga me mafita. To kaga kenan in ka duba, ashe kwararowar hamada ya samu wannan a duniya gaba ɗaya, ya zama matsala tun da ta kai ga Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙasashe gaba ɗaya za su iya zama ba don wani abu ba, gaba ɗaya sai don su tattauna a kansa.
To kenan yanzu idan aka ce kwararowar hamada abu ne wanda ya fi shafar ƙasashenmu na nan Afirka kenan, ko gaba ɗaya duniyan yake shafa?
A ba Afirka kawai yake shafa ba, yana shafan duniya ne gaba ɗaya, saboda hamada babu inda babu hamada. Akwai a Amurka, akwai a China, akwai a Mongolia, akwai a Middle East, akwai a South America, ba inda babu hamada. Shi yasa ya zama duk duniya gaba ɗaya.
To amma shi kwararowar hamada yana da wasu illoli ne ga ɗan adam ko kuma kawai a ta wani fuska?
Yana da illa sosai. Ai tun da har aka Majalisar Ɗinkin Duniya ta fara zama ta haɗa taron duniya gaba ɗaya a kan shi, kai ma ka san ta hango illa ne. Illansa na farko, tun da ƙasa ne yake lalacewa, ƙasa take lalacewa sai ta zama hamada. To kuma ka san amfanin ƙasa. Babban abin da yake jawowa a cikin matsalolinsa ga rayuwar ɗan adam, yana jawo zaizayar ƙasa. Erosion, soil erosion kenan a
erosion kenan.
Eh. To shi wannan zaizayar ƙasar, tunda yanzu ƙasar babu ciyayi a kanta, ba bishiyoyi a kanta, tana nan kamar tsirara ne a fili kawai. Ruwa zai iya zuwa ya zaizayar da ƙasar ya tafi da ita, iska ma zai iya zuwa ya tafi da ƙasar. Sannan kuma yana jawo loss of biodiversity, yana jawo rashin su kansu, wato halittu na tsirrai da halittu kuma na dabbobi. Saboda su tsirran babu ƙasar da za ta riƙe su su rayu, ba za su rayu a wannan ba. Sannan kuma akwai dabbobin da su kuma sun dogara ne da ƙasar, musamman ma sai ƙasar ta fidda tsirrai suke rayuwa akan tsirran, ko ta fidda wasu bishiyoyi suke rayuwa akan wannan bishiyoyi. Saboda haka kaga kenan kwararowar hamada yana jawo rashi ko kuma ɓatan dabbobi, yana kuma jawo ɓatan tsirrai ma gaba ɗaya.
Kenan idan suka zo, kana magana akan ba ma iya illa ɗan adam kawai da yake ba ma, har da dabbobi kenan.
Ai har da dabbobi, tunda ya shafi ƙasa ne shi gaba ɗayansa kwararowar hamada. Daga cikin kuma
dabbobin, ta yaya yake illata su?
Na'am, to ta yadda kwararowar hamada yake illatar da dabbobi, na farko shine yana lalata ƙasar da suke rayuwa a kai. Za ka ga ƙasa, don saboda yawanci inda hamada suke wurare ne masu zafi, in yayi zafi kuma dabbobin mafi yawanci wasu kama cikin ƙasan suke rayuwa, wasu kuma sun dogara da wasu bishiyoyi ko wani yanayi na vegetation da ƙasar zai bayar, sai ya zama nan ne wurin zaman su, a nan suke ‘ya'ya, a nan suke yayewa, in masu ƙwai ne a nan suke ƙyanƙyashewa. To yanzu babu wannan dajin, babu wannan tsirran, babu wannan bishiyoyin, saboda hamada ya ci ƙasar, ƙasar ta lalace, ba za ta iya riƙe wannan tsirran ba. To kaga ba za a samu dabba ba tunda bayi da wurin zama.
Gaskiya kam.
Bayi da wurin zama.
To kenan za su gudu ne su bar yankin su koma inda suke samun wayannan abubuwan?
Wasu daga cikin dabbobi in haka ya faru suna iya barin wurin, in a lokacin da abun ya faru suna da ƙarfin barin wurin, wasu kuma ana iya rasa su ma gaba ɗaya su mutu. Amma inda ƙarfi za su iya ƙaura su koma kuma inda zai musu daɗin zama, inda ake da tsirrai, ake da ciyayi, ake da bishiyoyi da ruwa, wanda za su iya zama a wannan wurin. Daga cikin illolinsa kuma akwai jawo food insecurity, rashin abinci, saboda lalata ƙasa da yake yi. Ba ƙasar noma, ba za a samu abinci ba.
Ba za a ka ce za a zo a samu rashin scarcity ɗin rashin samun
Za a samu abinci. Food scarcity, za a samu rashin abinci ƙwarai da gaske. Duk inda kwararowar hamada ya gallabe su, za ka samu ba su da ƙasar noma kuma ba su da abinci, sai dai su kawo abinci daga wani wuri. To kaga wannan illa ce sosai.
Ko da ana samun ruwan sama akai-akai, ba za a samu amfani ba?
Ai in ana samun ruwan sama sama a kai, ƙasar ta riga da ta mutu. Ai amfanin, wato shi amfanin gona ba ruwa ba ne kawai, har da ƙarfin ƙasa da kuma wasu sinadaran cikin ƙasar, wanda shi kuma kwararowar hamada yana hana sinadaran ma zama a cikinta. Ba za su taɓa zama ba, za ta taɓa yin wannan sinadaran da suke sa a samu noma mai kyau ba in har hamada ya riga ya ci ƙasa. To kaga a nan ba za a samu isasshen abinci ba kenan.
Eh, gaskiya kam.
Abincin ba za a same shi ba, balle ma a samu mai gina jiki don ya inganta lafiyan ɗan adam. Har yanzu dai cikin illolin kuma akwai water scarcity, yana jawo rashin ruwa.
Rashin
Rashin ruwa.
Rashin ruwan samun ruwan sama?
Ƙwarai da gaske, eh, duk inda ake da hamada, ai ruwan sama abun da yake jawo shi akwai abun da ake kira evaporation da evapotranspiration. Daga ƙasa ruwan yake tashi daga jikin tsirrai da kuma kan ruwa, kan koguna, sai hayaƙin ya tashi. Hayaƙin ruwan da ake na saman daga ƙasa yake tashi zai tafi sama, sai ya zama ruwan sama, a yi ruwan sama. To a nan tunda hamada ya ci ƙasar, babu tsirran. Kuma kogunan ma ba sa zama irin wannan wuraren, bare a samu evapotranspiration da evaporation har a yi ruwan sama. Za ka ga duk inda hamada ya ci, to ba a yawan yi musu ruwan sama. Wasu ana shekaru da yawa ba a yi ruwa sau ɗaya ba. Ran da aka yi ruwa sai a yi ta akwai yaron da sai ya girma bai taɓa ganin an yi ruwa ba.
Na'am. To amma
Saboda hamada a wurin.
To amma rashin samun ruwan kenan kana nufin shi ma hamada yakan kawo rashin samun ruwan nan sosai da sosai ke. Amma wasu ƙasashe ne haka, akwai wasu ƙasashe da waɗanda suke shan wahala ga wannan kwararowar hamada haka?
Ƙwarai da gaske. Eh, akwai su. Yanzu idan ka duba hamadar da ta fi girma, ta fi yawa, ita ce wato Sahara Desert. Wato ta kai girman square kilometer miliyan 9.2. Ta haɗa Afirka da kuma wani ɓangare na North Africa da kuma wani ɓangare na Middle East, wato Gabas ta Tsakiya. Ya taso daga Gabas ta Tsakiya ya zo wannan ƙasashen nan na Libya, ya zo ya gangaro har Niger, har wajejen Agadez ɗin nan, duka duka Sahara Desert ne. In ka zo sai ka ga an ce ma a wannan shekaran kwata-kwata ba a samu ruwan sama ba ma. To kaga a nan irin ƙasashenmu na Afirka da su ma suka zama suna da hamada, in ana maganar illa ne, ba za ka haɗa su da yanda za su illatu da kuma yanda Turai za su illatu ba, saboda mu ba gaskiya ba mu da abubuwan more rayuwa da za mu iya tinkarin irin waɗannan manya-manyan abubuwa ne. Saboda haka Sahara Desert da ya shigo Afirka, mu a Afirka shine babban matsalar mu. Saboda yanzu har ya fara isowa kamar Nigeria, an fara samun desert like structures, musamman waɗanda suke da boda da Niger, irin Jigawa, irin Yobe da Maiduguri. Akwai garuruwan su da dama, idan ka zo za ka ƙasar ta fara zama kamar Sahara, ta fara zamowa hamada ita ma. Wannan Afirka kenan. Sannan kuma akwai babban hamada a Gobi. Shi Gobi ɗin nan ya haɗa China da Mongolia. Hamada ce sosai, ita ce ta biyu a girma bayan Sahara Desert.
Sannan kuma har yanzu akwai Arabian Desert, wanda shi kuma haɗa ƙasashen Larabawa, Middle East gaba ɗayanta, shi ne gangaro har ɓangaren su Egypt ɗin nan da na yi magana daga farko, su suka fara ma ganin wannan illa ɗin. Akwai Mojave Desert, ita kuma America take, North America, America ta arewa kenan za a ce, a nan take, a wajejen California. Saboda ma na California ɗin nan, duk da ba da girma, shine na huɗu a girma, amma kuma inda ya fi zafi a duniya gaba ɗaya a wurin yake.
To Idris Yuguda, kan katse ma hanzari, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, mu ɗan samu mu numfasa kafin mu dawo kuma shirin zai ɗaura. Da Allah da aka ce mu masu kallon mu, muna nan dawowa. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin na Lafiya Uwar Jiki. Kuna tare da mu, kuna ganin yadda tattaunawar mu take kasancewa da Idris Yuguda, wanda yana babban birnin jihar Kano ne yanzu a halin haka. Kuma gashi muna tattaunawa da shi akan kwararowar hamada. To Idris, kana tare da mu kuwa?
Tare da ku, Malam Bello.
Yawwa, to barkanmu da dawowa cikin shirin. Ban katse ma hanzari ba ko?
In ci gaba ne?
Eh, za ka iya ɗaurawa daga inda ka tsaya ba.
To na tsaya inda nake baka bayanin inda suke da Sahara. Wasu sun aza Sahara yawanci an fi samu a ƙasashen Larabawa kaɗai, a'a, har Turai akwai. Kamar yadda na jero maka Sahara Desert da yake daga Afirka nan, na kawo maka Gobi wanda yake China, na kawo maka Arabian wanda yake ƙasashen Larabawa, da Atacama Desert da yake Chile. To kaga shi Chile kan kwata-kwata ba nan yake kusa ba.
Chile ai tsakaninmu da su ba, wasu suna cewa suna wuraren bangon duniya ne ma. Tunda tsakaninmu da su saboda kusan awa 6 ne ma ina ga yanayin tazarar lokaci tsakaninmu da su.
Eh, na lokaci, ƙwarai ƙwarai da gaske. Ba kusa da mu suke ba, su ma suna da babban Sahara a wurin, suna da babban wannan hamada a wurin. Sannan akwai Kalahari Desert, shi nan Afirka yake shi ma, amma ɓangaren South Africa yake. Sannan kuma akwai Patagonia Desert, wanda shi kuma yana South America. To kaga nan shi yasa zaka ga cewa ashe duniya gaba ɗaya abun ya shafa, shi yasa ake haɗuwa duk duniya a kai. Da Afirka ne kaɗai sai a ce wannan matsala ne na AU, African Union, zauna su tattauna. Amma abu ne wanda ya shafi duk duniya gaba ɗaya, shi yasa duka Majalisar Ɗinkin Duniya take kula da yadda abu ke tafiya. Idan kuma aka dawo gida Najeriya, duk jihohin da suke da boda da Nijar, saboda ita Nijar tana Sahel ne, Sahel kuma irin ƙasashe ne wanda saura kaɗan su ma su zama hamada. So idan ka zo a Yobe, akwai wani gari Yusufari. Idan ka zo garin za ka sha mamaki, za ka ga Sahara, za ka ga hamadan ga ta nan a ƙasa, duk wurin ya zama yashi. Yashin ba zai riƙe ruwa ba, ba zai riƙe tsirrai ba. Kuma a Najeriya nan ne, a haɗe da Jama'are Basin, akwai inda suke da wurare da suke kama da hamada. A Lake Chad Basin, inda suke da boda da Kamaru da Chadi, su ma suna da ƙasashen da suka fara jihohi, wasu ɓangare na wasu jihohi da suka zamo kaman su ma sun fara zamowa hamada. Dikwa a cikin Borno State, in ka je ka za ka ga hamada a ƙasa za ka gani.
A ce dai mu ma dai a Najeriya nan akwai yankunan da suke fama da wannan kwararowa hamada sosai da sosai dai a yanayin yacce nake jin jawabanka yanzu, su Yobe, su Maiduguri da dai sauransu.
Ga Bauchi ma akwai.
To Allah dai shi kiyaye ya. To amma ta ya za a iya magance wannan kwararowa hamada ko?
To, akwai wani take da Turawa suke yi wa kwararowar hamada. Suna ce ma kwararowar hamada global issues, it's a global issue with local solution. Global issue with local solution.
Wato matsala ce ta duniya gaba ɗaya, amma tana da yacce za a iya kare ta.
A hannunka kai a ƙasa shine local solution, ba sai an je kuma global ɗin ba.
Ok, local ɗin ma dai tukunna ko?
Yawwa, tun da local solution ne, kaga anan mun jero abin da ke jawo shi, abin da ke jawowa. Muka ce overgrazing, wato yawan kiwo, a sa dabbobi su yi ta kiwo, 'yan ciyayin da suka rufe ƙasan, musamman ƙananan ƙananan ciyawun nan, grasses, wato dabbobi sai su cinye su gaba ɗaya. To kaga overgrazing yana cikin manya-manyan abin da suka kawo shi ina. Sannan kuma mun yi maganar deforestation, saran bishiyoyi ba tare da ƙa'ida ba. Muka yi maganar agriculture, noma yanda ake so ba yanda ƙasa take so ba. Sannan kuma climate change, sauyin yanayi yana jawo kwararowar hamada. Sai kuma population growth, yawan al'ummu, yawan mutane. In kuka yi yawa, dama dole za ku buƙaci wurin noma, za ku buƙaci abubuwa da yawa, kuma da ƙasa za ku yi, so zai jawo wannan. Saboda haka da kai tambaye ni maganan ya za mu yi mu kare kanmu, kuma ya za mu yi mu tsaida wannan matsala, na farko shine mu samu sustainable agriculture. In an ce sustainable agriculture, shine a yi noma a bisa ƙa'ida, ba bisa yadda ake bukata ba. In za a yi noma, a duba abin me yake kashe ƙasa a noma. Amfani da taki na farko yana kashe ƙasa.
To amma ba ka tunanin in ba a sa takin ba, ba za a samu amfanin da ake so ba a gonan ne, shi sa ake amfani da takin?
E, ai akwai organic fertilizer. Shi organic fertilizer wannan yayi, ba chemical fertilizer ba. Akwai organic, akwai chemical. Organic fertilizer shi yana da kaman kashin dabbobi da ake amfani da shi, kashin kaji, kashin shanu, ana haɗa shi da ciyawi a gurza shi. Wasu ƙasar Turai har a buhu suke sha, suna sayarwa a buhuna. Ya fi wancan chemical fertilizer ɗin ma tsada, saboda shi chemical fertilizer lalata ƙasa yake, ba gyarawa ba. Yana gyara ma ƙasa, ka yi noma sau ɗaya, sau biyu, amma kuma ba za ka sake noma da ƙasar ba. Shi kuma wancan organic ɗin yana gyara ƙasa. Shi yasa aka ce sustainable, ba ana noman ba, sai aka ce sustainable agriculture, a yi noma a bisa ƙa'ida kuma mai ɗorewa, ba a yi shi a zo ba za a sake yi ba. So kaga a nan in aka samu noma mai kyau wanda ake shi kan ƙa'ida, an samu maganin kwararowar hamada. Sannan kuma rangeland management, tunda mun ce kiwo shi ma yanda ake so a yi kiwo, ba yanda ƙasa take so ba, yanda kuma ilimi ya bayar, shi ma yana jawo. To kaga a nan sai a samu kiwo tsararre. In an sa dabbobi a nan, in an cire su, kafin su kai ga cinye tsirran, a mai da su wani wuri, kafin nan can ɗin kuma ya taso, yanda dai ba za a bar ƙasar ta zama kamar tsirara ba, yanda iska zai iya ɗibanta ko kuma ruwa zai iya ɗibanta. Sannan kuma a cikin abubuwan da za mu yi ya zama solution, akwai afforestation, wato shuka bishiyoyi. Shuka bishiyoyi, saboda in an shuka bishiya za ta kare ƙasa, za ta rufe ƙasar daga ruwa, za ta rufe ƙasar daga iska, sannan kuma za ta riƙe ƙasan, ba za a samu zaizayen ƙasa ba, saboda jijiyoyin bishiyar yana riƙe ƙasar. Ko ruwa ya zo ba zai tafi da ƙasar ba, ko iska ya zo ba zai zaizayar da ƙasar ba. Sannan kuma climate change mitigation, duk abubuwan da suke kawo climate change, kamar yadda muka yi magana kwanan baya, wato da abin da ya shafi makamashi, energy use, duk mu ƙoƙari mu tsaida su yadda climate change ɗin bai zai ma shafi ƙasar ba. Sai kuma abin da muke kira community engagement, tunda mun yi magana is a local solution, ya zama na kowa an tafi da shi, kowa an tafi da shi, da malamai, da limamai, da masu gari, masu sarauta, da 'yan gari, kowa ya haɗu ya gane cewa wannan matsala ce, kuma za a warware wannan matsala tare da shi. Sai ake kira community engagement. Na ƙarshe kuma shine education and awareness creation, wato faɗakar da mutane, kamar yadda kuke yi yanzu a gidan TV nan, faɗakar da mutane akan wannan matsala. Yanzu wani bai taɓa jin ta ba matsalar nan sai yau.
Gaskiya kam, wasu da yawa ma ba su taɓa jin ta ba, kamar yadda ka ce, sai yau ɗin.
Yau, wato kaga yau ɗin nan, cikin ɗan mintuna da muka yi bayanin nan, mun yi abin da ake kira solution na kwararowar hamada. Saboda mun faɗakar da mutane kuma mun ilmantar da su akan menene kwararowar hamada, me ke jawo shi, me illarsa, ya za mu
za a kare shi. To amma ba wani ɗan abubuwa da gwamnati take yi ta ɓangaren ta don ganin cewa an magance shi? Ba kwa samun taimako daga ɓangaren gwamnati?
Eh to, a ɓangaren gwamnati, ita gwamnati kala kashi uku ce. Akwai national government, akwai state government, akwai kuma local government. Sannan kuma kowa da irin nauyi da ita gwamnatin ta ɗora masa. Yanzu na yi maganar ɗazu United Nations Convention to Combat Desertification, wancan wanda aka yi a 1972. To shi haƙƙi ne na ƙasa, national government, ta kula da me ya tanada in ta zo da shi gida. Na gaya maka ƙasashe 190 ne suka sa hannu a kai. To in ƙasashen suka sa hannu, suna zuwa da abubuwan da aka cika ne gida, sai su watso wa jihohi, jihohi kuma su watso wa local government. Idan ka zo local government yanzu haka, in ka zo ko agric ko health, za ka samu akwai wani department ko unit da yake kula da gandun daji, wanda ke kula da gandun daji da yadda ake noma da yadda ake ba da dajin. In an ba da wannan dajin kai amfani da shi, in ka sake da sai a ce a wannan gonar tana so ta huta yanzu. Amfanin hutawan shine ta sake dawo da tsirranta saboda kar ƙasar ta zaizaye, sai a baka wani wurin kuma daban. Wannan na san local government ne suke haka. Sannan kuma kowane jiha akwai ofisoshi, Ministry of Environment, akwai kuma Ministry of Agriculture, duka suna kula da irin waɗannan abubuwa ɗin. To kaga kenan ashe ƙasa ta ɗau mataki a kai.
Gaskiya kam.
Eh, ƙasa ta ɗau mataki a mataki na ƙasa, a mataki na jiha da kuma mataki na local government, duka akwai abubuwan da ake yi don kula da gandun daji, saboda in ka kula da gandun daji to ka tserar da kanka daga kwararowar hamada, tunda hamada ai ba zai zo ba tunda kana da isasshen daji.
Gaskiya. To amma su mutane menene ya kamata su yi su ma ta ɓangaren su don ganin sun magance hamadan nan?
Yawwa, to a mutane ɗaiɗaiku kuma, tun daga abin da gwamnati take yi shine ka sa cewa wannan damuwa ce da ta shafe ka, ba gwamnati ba ne kawai ta shafa, kowa ya sa cewa ta shafe shi. In kana da gona, kar ka bar gonanka haka kawai a ce iya abin da kake nomawa kawai kake nomawa, a'a. Idan kana da gona, ka tabbatar ka haɗa nomanka da kuma bishiyoyi, agroforestry.
Kana nufin mutum na nomawa, yana noma amfani kuma yana noma bishiyoyi?
Kana da bishiyoyi. Yawwa, yana dasawa, ba nomawa, yana kuma dasa bishiyoyi.
Yana dasa su, eh, yana dasa su.
Yawwa, eh, kar ka bar gonanka haka. Ka mata ado da bishiyoyi saboda su rufe ta daga ruwan sama mai ƙarfi da yake tafiya da ƙasa da kuma iska mai ƙarfi, iska da yake tafiya da ƙasa. To shi ake kira agroforestry. Ga shi nan ka yi nomanka na agric ɗinka kuma ka yi forestry, afforestation, ka shuka bishiya. To wannan shine za ka ɗauka na farko. Sannan kuma in za ka yi amfani da taki, ka san irin takin da za ka yi amfani da shi a matsayinka na ɗan adam. Kar kana yawan amfani da wannan takin da ke da chemical ɗin. Ka ɗan karkata, ka ɗan karkata ka koma amfani da organic fertilizer, kashin dabbobi ɗin nan da kaji da sauransu. Ya fi kama ƙasan kuma ya fi ƙarfi, sannan ba da illa shi, ba da illa a wurin ƙasa, a cikin ƙasa. Ka san da wannan. Sannan kuma yadda muka yi a yanzu, duk inda ka zauna kai ma in ka ga wani ya yi wani abun da ba daidai ba, abun da ya shafi noma ko kiwo, to ka faɗa masa abin da yake daidai ne. Wannan shine a matsayinka na ɗan adam za ka yi, kai ma ya zamana ka yi hoɓɓasa, ka yi contributing wurin tsare al'umma daga wannan matsala ta kwararowar hamada.
To menene mafitarta ga kwararowar hamada ɗin nan a Afirka baki ɗaya?
To, a Afirka mun san cewa yanda ba mu da abubuwa gaskiya na ci gaba sosai, yanda za mu tunkari kwararowar hamada zai zama daban da yanda Amurka za ta tunkaro shi, zai zama daban da yanda China za ta tunkaro shi. Saboda haka mu yi amfani da abin da yake a hannunmu, mu yi amfani da iliminmu, mu ma za mu iya. Shi yasa tun da har aka ce ma yana da an hutar da mutum da aka ce shi dama local solution yake da shi. To tun da local solution ne, mu ɗauka cewa gyaran na hannunmu a matsayinmu na 'yan Afirka.
Ba ma buƙata sai an kawo mana wani ɗauki. Abu ne wanda mafi yawanci tun da shafi kayan ƙasa ne, kai da kanka za ka iya yi. Ɗan Afirka ya gane cewa wannan matsala idan ta zo ta shigo cikin Afirka ɗin sosai gadan-gadan har ta iso irin ƙasashenmu da da babu, to za ta gagare mu. Ashe ka kenan kafin abun ya iso mu ya kamata mu yi ƙoƙari, tun da gyaransa, kamar da Turawa suka faɗa, local solution ne, a hannun mu gyaran take, mu na ƙasa, mu talaka, a hannun mu gyaran yake. Saboda haka sai mu yi ƙoƙari mu gyara kafin ya fita daga hannun mu. To wannan shine mu abin da ya kamata mu yi a ƙasashen Afirka.
To 'yan Afirka dai ka san mu ko da yaushe mukan cewa ƙaramar cuta ba ta da mana illa. To kaga wani zubin mutane da irin wannan tunanin su gani suke ko in kula irin wannan abubuwan. Wasu ma za ka san irin su gaba ɗaya ma su irin kwararowa hamadan nan in ba su ganta gadan-gadan ba, su kawai jinta suke yi, ba su ma yarda da ita ba. Ka san akwai irin mutanen nan namu.
Akwai su. To amma abin da ya kamata su irin wannan shine, shi kwararowar hamada an fi alaƙanta shi da sauyin yanayi ma, saboda kamar yadda sauyin yanayi yake shigowa a hankali a hankali, sai ya ci ƙarfi kake gane shi. To haka kwararowar hamada ma. Wani lokaci fa kwararowar hamada fa sai kun zauna kuna hira a majalisa, sai ku ce ai da ba haka gonan nan take ba. Sai ku gano. To a lokacin da ku gano ma already ta riga da ta illa ya riga da ya faru kenan. Ka ce ai da muna yara shekara 30 da suka wuce ko shekara abin da suka wuce wurin nan ba yashi, yanzu gashi yashi ya cinye shi. Da an saba ana noman wake a wurin saboda ƙarfin ƙasan, yanzu dawa ce kawai za ta yi. Yanzu akwai inda dawa ma ba za ta zauna ba.
Da kuma shi ma ai kwararowa hamada ina ga zai iya alakanta da idan da ana samun a wurin noman ana samun kamar buhu 20 ne, idan wurin ya samu matsalar kwararowa hamada za a iya komawa samun kila rabin buhun, kamar buhu 10 ko ƙasa da haka. Ko baya kawo irin wayannan matsatsalin?
Eh, to ai dama Yadda ka faɗa ɗin nan haka ne ai, saboda shi kwararowar hamadan yana kashe ƙasar ne, kwalitin ta gaba ɗaya ya tafi. In ka saba da kana noma kana samu da yawa, in kai kaɗan za ka samu. Idan baka gane da wuri ba, ka ɗau mataki na daina wasu abubuwan da kake a gona, to sai ka zo wannan kaɗan ɗin ma ba za ka samu ba. Saboda idan ka zo fa ƙasa da hamada ya ci ta, in ka zuba ruwa ko ruwan ba za ka gani ba, kana zubawa yana shanyewa ne kawai. To haka ruwan sama ma in an yi, ina shuka zai zauna? So kaga a nan dole ne mutum ya yarda, kar ka ce a'a baya faruwa, a'a abu ne wanda a zahiri za ka gan shi yau a yanzun nan. In ka tambayi ɗan shekara 70 yadda suke noma a lokacin da yake shekara 20, kaga kenan za a ce shekara 50 da suka gabata kenan. To zai gaya maka cewa ai kwata-kwata ma abun ya canza, yadda ake samun tagomashi a gonaki yanzu ba a samun su.
Gaskiya ne.
Yanzu muke samun kuma wani ci gaba, ga ci gaban, ga takin, amma ba a samun tagomashin kamar da. Shi yasa mu abun da ya shafi mu masana ko masu bincike akan muhalli shine mun fi so a komo hanyar mu ta da, wanda tun da da ta fi mun fi samun tagomashi, to mu dawo hanyar daɗi, mu dawo amfani da organic, mu bar amfani da chemicals a cikin gonakinmu. Kai ne ka je ka yi feshi, bayan ka sa takin abu ya ɗauko yi ya yi kore shar, ka zo ka saka chemical ɗin feshi a kafaɗan, ka zo kana sake sakawa kuma duk dai kan ƙasar yake.
Ka san wasu Ka san wasu har kullum gani suke yi idan ba a zuzzuba takin nan ba, an sa wancan, an sa wancan, an sa wancan, to gani ake fa ba za a samu amfanin da ake so ba. Shi yasa za ka ga kuma ba su san suna kashe nutrient ɗin ƙasar wurin ne. Kuma inda idan ka samu buhu 10 a wannan shekara, to in ka sake fa shekara mai zuwa duk abubuwan nan da chemicals ɗin nan da za ka sa ba za ka samu wayannan abin da kake so kuma a gonar still ba.
Sosai. Ai babban illan shi wannan chemical ɗin, na ce chemical ko na taki ne ko na feshi, idan ka sa yau bana kai aiki da shi, to in ka zo za ka yi baɗi sai ka sa fiye da na bana. In har kana so ka samu abin da ka samu bana. Sannan kuma idan ka ci gaba da haka, Duk ran da baka saka takin ba ma, dama ba za ka yi noma ba kam. Ƙasa yanzu ta saba sai an sa mata chemical ta yi saboda ta mutu.
Amma ko kana nufin kenan ƙasashen da ba sa ruwansu da a sa musu da irin chemicals ɗin nan da ake amfani da su a duniyar yau?
Ai shekarun da aka fara amfani da chemical ɗin duk ba su jima ba ai. Kuma an fi noman da. Sai ka tambaya, kaga da ba amfani da chemical an fi noma, yanzu ana amfani da chemical kuma noman gashi ga yanda yake. Noman gashi ga yanda yake.
To gashi maudu'in namu ya faɗaɗa, gashi yanzu lokaci kuma yana nema ya cin mana, duk da dai lokacin da ya ƙarato, zan so a cikin ko minti 1 ko 2 ka ba masu kallon mu shawara, ka ƙara ilmantar da su akan yacce za su kare mahallansu akan kwararowar hamadan nan.
Na'am, to alhamdulillahi, abin da nake so mutane su sani shi na farko, in an ce masana sun yi bincike sun gano abu, in ba da kai ma ka san abun ba, to ka yadda wannan bincike an yi shi. Don wasu abin da yasa ba sa ɗaukan mataki rashin ma yadda da bincike. To in wanda ya san abu ya yi bincike a kai, ka karɓe shi hannu bibbiyu. Sannan kuma in ya ba da ƙa'ida ga yadda ake buƙata a yi noma, a bi shi. Ga yadda ake buƙata a yi kiwo, a bi shi. Ga yadda ake buƙata a kula da population saboda jama'a kar su yawa a duniya, a bi shi. A ce ga yadda ake so a kula da sauyin yanayi, to ka bi wannan. Shi ne kawai za ka yi ka tserar da kanka daga wannan kwararowar hamada. Saboda shi gaba ɗaya kwararowar hamada mu muke jawo shi. Akwai abin da natural ne ke faruwa, amma kashi 85 a cikin abubuwan da suka faru mu muke jawo su. To ashe mu tun da mu muke jawowa, mu za mu iya gyarawa da taimakon Allah.
Haka ne kam.
Saboda haka a bi.
To Idris Yuguda, ina ga a nan za mu ja labulen shirin namu. To masu kallon mu, a nan duka duka dai za mu ja labulen shirin namu, da fatan ku ilmanta kuma kun amfana da dukkanin shawarwarin da bakon namu na ba ya ba mu a yau. A madadina ni da na jagorancin shirin, Bello Yunusa, da kuma gaba ɗaya ilahirin ma'aikatan Kaftan TV, muke cewa mu kasance lafiya.